Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabuna shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shi ne ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta rufe ido haɗe da ɗaga kai ta ci gaba da karanta addu'o'i a cikin zuciyarta. Ƙarfe 8 na dare suka isa a masaukinsu cikin tarin gajiya don tafiyar ba ta wasa ba ce, musamman ma sai da suka biya ta Egypt kuna. A babban masauki suka sauka cikin hotel ɗin da yake cikin harabar wurin. Ya ƙayatu sosai, babu abin da babu a ciki. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A cikin ɗakin ta zame after dressing ɗin da yake jikinta, ya rage daga ita sai ƙaramar riga, sai wani tirikwata iyakacin gwiwanta. Cikinta ya ɗan fito sosai duk da dai kasancewar ta mai shafaffiyar mara ce, yunwa take ji ƙwarai da gaske don jikinta har rawa yake yi, ko don bata samu ta ci abinci a cikin jirgin ba ne, don amai ya dinga kama ta a ciki. Ta dube shi yana tsaye, shi ɗin ma ya riƙe kwankwaso, kallonta kawai yake yi yana godiya ga Allah da ya bashi mata mai kyawu kamar Saudat. Duk da ba ta da rantsatsen kyawun fuska, kasancewarta mai ƙarancin kyau ce. Turo baki ta yi haɗe da juya baya. Cikin muryar shagwaba ta ce da shi, "Yayi Hisham, wannan kallon fa." Kasa jurewa ya yi, ya juya yana tsokanarta. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin kwanciyar hankali, jin daɗi, walwala da annashuwa. Tawul a hannunta tana tsane gashin kanta, ƙasa-ƙasa take kallonsa don har a lokacin ta kasa daina jin kunyar Hisham. Da zaran an ce maka gari ya waye, to ba ta iya haɗa ido da shi. Ta kuwa rufe idanuwanta, tawul ɗin ya karɓa daga hannunta yana tsane mata gashin kanta. Muryar ƙasa-ƙasa ya ce da ita, "Matata, kin ga wani abu kuwa kamar tautau a cikin bakinki?" Da sauri ta buɗe idanta haɗe da daka tsalle. Dariya ya tuntsire da ita ganin yadda ta ɗiririce tana ƙoƙarin fita daga waje. "Ke, wasa fa nake miki, ke ɗin ce sai ki koma tamkar wata munafuka idan gari ya waye, me yasa ba ki haɗa ido da ni? Don Allah ki daina jin wannan kunyar tawa, ni mijinki ne." Da sauri ta zabga masa harara ta turo baki. "Ya Hisham, ba na so," ta furta cikin shagwaba. Matsowa kusa da ita yayi, "Kina so mana. Baki san yadda kike yin nan ba, za ki iya hana ni fita?" Da sauri ta ture shi ta zura da gudu. "Ni don Allah ka je kai wanka kai fita. Yunwa nake ji wallahi." Ya shige banɗaki kafin ya leƙo ya ce da ita, "Babu taimako?" Ta hau dire-dire, "Kai yayi Hisham, ni ba na son abin da kake min." Bayan ya fito ne ya kalle ta, "Kin ci sa'a wallahi, sauri nake yi, da wallahi yau sai na hana ki sakar cikin gidan nan. Tunda na lura gaba ɗaya ke kiɗimammiya ce." Ita dai tsuke bakinta ta yi don al'amarin mijin nata yana ba ta tsoro sosai. Cikin ƙyaƙyata dariya take dubansa, shi kuwa ya yi zugum yana dubanta kamar ranar ya fara ganinta. Yana son Farida sosai, yake jinta a cikin ransa, tamkar jinin jikinsa. Mahmud kenan da shaiɗan ya doka musu gangarsa. A hankali ya nemi guri ya zauna kusa da ita, ya rufe ido, ita ɗin ma hannu ta sa a gefensa ta dafa kafaɗarsa. Cikin wani irin salo take kallonsa tsawon mintuna kafin Mahmud ɗin ya shammace ta. Cikin dariyar shi ma ya ce, "Na rama." Farida ta ɓata fuska haɗe da hararsa. Ya ƙara dubanta, "Farida, wallahi soyayyarki za ta haukata ni. Ina son ki da yawa, har bana so na wani ban ji ki kusa da ni ba. Ranar wuni nake yi kamar ɗan maraya.
Don Allah ki kashe aurenki, mu yi aure, hakan kawai zai fi zama alkhairi da wannan rayuwar da muke yi. Faridan murmushi ta saki, na gaya maka ka daina wahalar da kanka, kai nawa ne, ni taka ce. Kana ganin tun da yayan naka ya tafi bai neme ni ba, ni ma so ɗaya na neme shi, ka bari ya dawo, za a yi ta ta ƙare. Cikin annashuwa ya ce da ita, yawwa, na gode Faridata, ina alfahari da ke. Ta rintse hannuwansa a cikin nata. Ina son ka yi min alkawarin har abada muna jone, ba za ka bar ni ba. Ya kalle ta cikin wani irin salo, alamar ya ɗau alkawarin kenan. A hankali ya kai dubansa gefen da Faridan take kwance, ya sakar mata wani irin murmushi. Tawul ne a hannunsa yana goge jikinsa. Ki tashi madam, baccin rana kamar na dare, kin zama kamar wata kasa. Da ƙyar ta miƙe tana yamutsa baki. Ni kaina ban san me ya same ni ba wallahi kwana biyun nan. Gaba ɗaya kasala nake ji. Mahmud ya ɗan taɓe baki kafin ya ce, ko kuma kina tunanin mijinki ba? Duka ta kai masa a baya kafin ta yi ajiyar zuciya ta ce, na gaya maka kai nawa ne, ka daina haɗa kanka da wancan. Ni dama tun ina yarinya burina ya ta'allaka ne da son miji mai tsananin nuna soyayya gare ni. Ban damu da mai kuɗi ba, shi yasa ma sam zaka ga na fi son ka akan yayanka. Ta faɗa tana masa wani irin kallo. Ya juyo ya kalle ta sosai haɗe da cewa, na gode, na gode masoyiyata, ina son ki wallahi. Haka dai shedan ya ci gaba da kaɗa musu gangarsa. Bayan tafiyar mijin nata, Mahmud ya mayar da kansa muhallin mijinta. Yake sheƙe ayarsa bayan ya kai ta an ɗirka mata allurar ƙayyade iyali. To za mu gani ko za a yi wa Allah wayo. Babu abin da za mu ce da ya wuce nemar musu shirya tsakanin Mahmud da Farida. Ranar kwana 4 gidan ya ɗaɗe daga maman Saudat sai ƙanwarta da yarta da suke zuwa kullum su tafi. Su kuwa dangin Abba Mustapha biki ma aka fara a cikin dangin, don haka duk suka tafi ba tare da la'akari da koda kwana 7 da mutuwar Sa'ad ɗin bai rufa ba. Suka fara bikinsu, al'amarin duniya kenan. Tabbas idan kana duniya za ka sha kallo. Bayan sallan azahar ne abokin Hisham ya fakin mashin ɗinsa kamar yadda Hisham ɗin ya umarce shi da ya zo da mashin ba da mota ba gudun tuhuma, duk da dai basu san shi ba don basu daɗe da haɗuwa da Hisham ɗin ba. A hankali ya ƙarisa gurin waɗanda suke zazzauna a ƙofar gidan yana mamakin yadda Hisham mai shadda ya ce wai nan ɗin gidan waiwan babansa ne, gidan da sam babu fasali. Sai dai ya saki ajiyar zuciya ya yi wani tunani. Ba mamaki mutumin ne baya son a taimaka masa, tun daga shi yanzu ma dabara ce za a yi masa. Za a ba shi gidan da kuɗin a zuwan saƙo ne daga ɗansa. Sallama ya yi sannan ya zauna jin wasu mutane suna cewa ya haƙuri, ya sa ya gane cewa mutuwa aka yi. A natse ya kalli jama'ar gurin ya ce, ya aka ji da haƙuri? Gaba ɗaya suka amsa har Abba Mustaphan da ya ɗan zuba masa ido yana son ya gano inda ya san fuskar tasa, sai dai hakan ya ci tura. Cikin ƙasa da kai Jamilu ya ce, don Allah nan ne gidan Alhaji Mustapha mai shadda? Mutanen wajen suka amsa masa gaba ɗaya, ƙwarai kuwa nan ne, gashi nan ma zaune kusa da kai. Jamil ya kai dubansa inda ake nuna masa. Abba Mustapha ya ɗan gyara ƙafafuwansa haɗe da cewa, yaro, ban waye da kai ba. Cikin ladabi Jamil ɗin ya ce, baka ma san ni ba baba, dama Khalil ne ya aiko ni. Cikin karsashin murya ya ce, yaro, Khalil ɗan wajena kake nufi? Cikin tabbatarwa ya ɗaga kai haɗe da cewa, shi fa baba, Khalil mai shadda. Fara'ar fuskar Abba Mustapha ta kasa ɓoyuwa ya shiga sanar da mutanen wajen. Khalil ne ya yo aiki, ba mamaki ya ji mutuwar ɗan uwan nasa ne. Yaro, yana wani gari ne Khalil ɗin? Jim ya ɗanyi rashin amsar da zai basu kafin ya ce, to, ni ma dai aike ne kan aiki, wani ne na haɗu da shi, to yana sauri a zuwan zai bar gari, mota ne ke jiransa, shi ne ya bani adireshi, ya ce na taimake shi na isar da saƙon nan gare ku. Abba ya ce, masha Allahu, ashe har a wannan lokaci akwai masu zuciya irin taku, Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Da ka san shi, da na ce ka sanar da shi, ɗan uwansa Sa'adu ne ya amsa kiran mahaliccinsa. Cikin jimami Jamil ɗin ya ce, Ubangiji ya ji kansa. Abban ya amsa da cewa amin ɗan uwa. Jamil ya amsa ya zaro doguwan ambulan mai ruwan ƙasa ya miƙa masa.
Da kuma leda mai ƙayau-ƙayau ya ajiye a gabansa. Ga saƙon Abba. Ya karɓa yana sake jaddada godiyarsa, sannan ya miƙa masa wayarsa. Jamil, saka min lambar ka dan Allah. Jamil ya karɓa ya saka masa lambar yana sake yi masa ta'aziyya da godiya. Abban ya ce, aini ne da godiya Jamilu, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Jamil ya amsa da cewa amin baba, ya miƙe ya tafi. Duk da ɗokin Abba na da ya buɗe saƙon, bai buɗe a wajen ba, sai bayan isha'i da ya shiga gida ya tarar da Ummace da Muhammad da Sa'id zaune da alamar jimamin rashin Sa'adu suke yi tare da su, don sun saba a daidai wannan lokaci suke zama tare gaba ɗayansu su ci abinci, su sha hira kafin lokacin barci ya yi. Shi ɗin ma jikinsa a sanye ya zauna a shimfiɗar da Umman Saudat ɗin ta yi musu. Yana zama Umman Saudat ɗin ta ce, Abban Saudat, ni ko na ce Saudat bata ji zancen nan ba ko? Girgiza kai kawai yayi. Ban sanar da su ba, duk da dai ina da lambar su, ba na son na ɗaga mata hankali ne. Kin ga yanayin da take ciki. Na kira mijin nata don na sanar da shi, sai dai wayar ta ƙi shiga kwata-kwata. Ina kyauta da zaton ba su a ƙasar nan. Umman ta saki ajiyar zuciya ta ce, Allah sarki Saudatu, ko yaya za ta ji idan ta samu labarin mutuwar Sa'adu, musamman ganin yadda tasu ta zo ɗaya. Na ma fi jin Khalil da yake can ba mu san inda yake ba, balle a sanar da shi. Abban Saudat ya saki ajiyar zuciya, shi ɗin ma duka ransa a jagule yake, yana son Sa'adu, kasancewar yaro ne mai biyayya fiye da dukkanin yaransa. Ya jawo ledar da ƙoƙarin son kwancewa yana kallon su da suka yi jungun-jungun cikin son sanin mai zai fito da shi daga cikin ledar. Yana ɗan murmushi ya ce, ni ma ban san menene a ciki ba fa, saƙo ne daga Khalilullahi. Da sauri Umma ta ɗago kai ta ce, Khalil kuma malam, a ina aka samu labarinsa? Ta faɗa fuskar ta cike da zumuɗi da son jin ƙarin bayani. Yana kunce ledar da ta sha ƙulli hawan hawa yana ba su labarin da Jamil ya sanar da shi. Baki buɗe suna kallon abin da yake cikin ledar. Muhammad ne ya ware ido yana sake duban Abban da maƙudan kuɗaɗen da suke gabansu. ‘Yan dubu-dubu ne bandir 20 cif sabbi fil da su. Jikin Abba Mustapha ya yi sanyi ƙwarai da gaske, tunaninsa ɗaya. A ina Khalil ɗin nasa ya samo maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 2 cif? Fuskarsa a haɗe ya ɗaure ledar ya ajiye a gefe. Ba zan ci ko da ficika ba daga cikin kuɗin nan, tunda ban san ta inda Khalil ya samu maƙudan kuɗi har haka ma dai. Ba a yi tsawon shekara ɗaya ba fa da tafiyarsa. Umma ta ɗan kai dubanta kan Abban. Sam bata ji daɗin hukuncin da ya yanke ba, tunda ita tana shaidar sun ba wa 'ya'yansu cikakkiyar tarbiyya da ko a bayan idonsu ne ba za su ci amanarsu ba. Cikin kulawa ta ce da malam ɗin, amma malam ni ina ganin Khalil ba zai samu kuɗi ta mummunar hanyar da kake tunani ba. Wani kallo ya zabga mata. Yanzu Maryama har kina da tabbas akan ɗan yau? Ke yanzu har za ki yi shaidar 'ya'yan yanzu da suke neman kuɗi ta kowace hanya, halal ko haram, masu neman kuɗi ta kowace mummunar hanya. To, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni, ki daina shaidar 'ya'yanki, ke dai ki yi addu'ar Allah ya shirya mana zuriya baki ɗaya. Umman Saudat ta ce, haka ne malam, Ubangiji ya dai shirya zuri'ar musulmai baki ɗaya. Ita kuma takardar menene a ciki? Abba Mustapha ya janyo ambulan ɗin da ya zaro takardun ciki yana buɗewa ya ga takardun gida ne a unguwar Zawa ciki. Kansa ya ƙara kullewa kafin ya ɗaga wata wasiƙa ya buɗe. Tafin ɗin takardar ma aka yi don kada a gane rubutun. Ga abin da wasiƙar ke cewa, Abba na, ummata, ina ji a jikina kuna cikin ƙoshin lafiya. Yaya ‘yan uwana da Saudat, janjar mamanta? Abba, faɗar irin rashin kundinai ba zai faɗu ba, ɓata baki ne. Sai dai ina cikin farin ciki Abba, ina nan a ƙasar Dubai, ina ƙoƙari na insha Allahu. Ga kuɗi nan Abba ku jajari, ga takardun gida nan da na saya muku Abba, ku koma can da zama. Abba, kada ka yi tunanin komai, wallahi ka ci kuɗin nan. Hallak ne, mai gidana ne da nake aiki da shi ya fitar da zakka, shi ne ya bani, ni kuwa ban ci komai a ciki ba na aiko muku da shi. Don ku ne cikin raina, za ku ji ni shiru har yanzu ban samu yadda nake so ba ne, amma da zarar na sami yadda nake so, Zan dawo, har yau buga-bugar nake yi. Maganar yadda aka yi na tafi Dubai kuma idan na dawo za ku sha labari. Na sha neman ku a layinku amma ba na samu, shi yasa ma kuka ji ni shiru. Na gode. Daga ɗanku Khalil Mustapha Mai Shadda. Abba yana gama karanta musu ya saki wani irin murmushi. Allah sarki Khalilullahi, ya san halinka Abba, shi yasa yake sake jaddada muku ku ci halal ne. Muhammad ya faɗa yana dariya, shi ma Abban dariya yake yi, a hankali yake furta. Allah ya dafa maka Khalil, ya ƙaddara saduwarmu, ya ba da sa'an abin da aka je nema, Ubangiji ya yi muku albarka baki ɗayanku, ya ji ƙan ɗan uwanku Sa'adu. Ya faɗa a hankali suke amsa cewa amin amin Abba, da ƙoƙarin son danne kukan da yake son zubo musu don ya hana su yi masa kuka. Abba ya kalle su ya ce, Umman Saudat, ya kuke ganin za a yi da kuɗin nan ne? Da sauri Sa'id ya ce, Ni Abba, ina da shawara idan ba zan yi muku karambani ba. Abban ya girgiza kai, wani karambani Sa'idu, maza faɗi, ai shawara ce. Ni ina ganin Abba kada a kacaccala kuɗin nan. Me zai hana yaya Muhammad ya fara zuwa ko da kwatano ne yana saro kaya ya dinga sayarwa yana raba wa 'yan kasuwa, tunda babu sana'ar da ba mu gwada ba, babu sa'a, sai a jaraba wannan a gani. Abba da Umma suka girgiza kai cike da gamsuwa da shawarar da Sa'idin ya ba da. Abban ya ce, ka kai su banki ka ajiye, idan aka kwana 10 da yin mutuwar nan sai ka tafi, idan ka je can ɗin sai ka yi taransifa don ba a tafiya da kuɗi haka. Yanzu kai ya waye, don ni kaina abin da ya fara durƙusar da ni kenan. Allah dai ya yi albarka. Ubangiji ya sa shi ne silan arzikinku baki ɗaya, don ni tawa ta riga ta zo ƙarshe, zama zan yi a gida kuma in huta haka. Dama Sa'ad ya daɗe yana gaya min ya kamata in zauna in huta a gida, ashe ba zai ga hutun nawa ba sai a aljanna idan Ubangiji ya nufi za mu huta. A sanyaye Muhammad ya ja ledar kuɗin ya ce, Abba, kai da kanka ka san Sa'idu ya dace. Tun daga yanayin jama'ar da ya samu halartar jana'izarsa tamkar wani shahararren malami ko mai kuɗi ko kuma mai mulki, ko ta ina jama'a ketowa suke yi. Sai dai mu bi shi da yin addu'o'i, shi kam ana kyautata masa rahama, sai dai mu yi fatan idan tamu ta zo ya sa mu cika da kyau da imani. Amin suka ansa gaba ɗayansu. Sa'id ne ya ce, yana murmushi fa ya mutu, idansa a sama. An ce yana daga cikin alamar da take nuna mutum ya dace da rahamar Ubangiji. Umma dai ta yi zungum zuciyarta kunshe da abu biyu, farin ciki da baƙin ciki. Kwance a falo kanta a saman ƙafafuwar mijin nata Hisham. Ya kwanto da kansa ya hura mata iska a idanta. Kallon nan ya isa Bestina. Ta rufe idanuwanta haɗe da gyara kwanciyanta ta ce, don Allah ya yi Hisham, ka kira min gida, tun ranar nake ta roƙonka amma ka ƙi. Hannu ya sa yana shafa cikinta, yana rarrashinta, ba ƙin kira na yi ba fa Saudat, ina tsoron faɗan Abba ne, duk da na san Abba yana da fahimta, zai fahimce ni. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta miƙe zaune tamkar za ta yi kuka ta ce, Yayi Hisham, ka taimake ni, wallahi hankalina ya kasa kwanciya, kullum cikin tunani da mafarkin gida nake yi. Don Allah, ka kira ko da ma zai yi faɗan, in dai ji muryansu in huta. Ƙara gyara zaman sa yayi kafin ya lalubi abban nata ya danna kira. Cikin lokaci kaɗan kuwa wayar ta shiga, ganin baƙuwar lamba kuma daga ƙasar waje ya sa ya ɗauka yana tunanin cikin biyu za a yi ɗaya, ko dai Khalil ko Saudat. Gaban Hisham ya dinga faɗuwa jin sallamar abban, yana tsoron faɗan Abba. Murya can ƙasa ya amsa sallamar abban da wa alaikum salam. Abba barka da rana. Abban cikin walwala ya ce, Hisham ne? Masha Allahu, manyan gari, masu tafiya babu sallama, kuna nan lafiya? Hisham ya saki ajiyar zuciya kafin ya ce, Lafiya lau Abba, don Allah, a yi mana afuwa. Abban ya girgiza kai, babu komai Hisham, ba ka yi min laifin komai ba, Saudar matarka ce. Haka Allah ya hukunta, kana da ikon tafiya da ita duk inda kake so. Fata na ni dai ka riƙe min ita da amana, ka tuna ba ta da kowa a nan sai kai. Sai Allah Ubangiji ya yi muku albarka, ina Saudatin take? Hisham ya ji daɗin furucin Abban, dattijan arziki kenan mai sauƙin hali wanda ya ɗau duniya ba a bakin komai ba. Cikin ajiyar zuciya ya ce, ga ta nan Abba, Ita ce ma take ta son ta ji muryar ku. Abban ya ce, "'Yar nema, ba ta wayar mu ji." Hisham ya kara mata wayar a kunnenta yana sakar mata wani irin murmushi alamar cin nasara. Cikin muryar kuka ta ce, "Abba, ina yini?" Abban cikin muryar farin ciki yake ce da ita, "Lafiya lau Saude ta autar baba. Ya baƙunta kuma?" Kukan ta ci gaba da yi tana jin kewar iyayen nata tamkar ta yi tsuntsu ta je inda suke. Abban ya ce, "'Yar nema, menene kuma na kuka? Ki ma gode wa Allah da Allah ya baki miji nagari da yake son ki da gaskiya. Abu ɗaya za ki yi min ki burge ni, kin ji ni ko? Ki yi masa biyayya mai suna biyayya kamar yadda kika ga mahaifiyarki tana yi min. Allah ya yi miki albarka." "Amin Abba," ta amsa cikin rawar murya kafin ta yi masa tambayar da ta razana shi har sai da ta dakar masa ƙahon zuciya. "Abba, ina yaya Sa'idu ne? Kullum mafarkinsa nake yi da yawan tunaninsa. Abba yana nan lafiya?" Hawaye ne ya kawo idonsa kafin ya ce da ita, "Yana nan lafiya Saudatu." Cikin jin daɗin cewar suna lafiya ta ce, "Abba, ka gaishe su, ina ummata?" Abba Mustapha ya kai dubansa kan umman da take ta faman share hawaye, ya san ba za ta iya wayar ba, hakan ya sa ya ce, "Tana lafiya, zan sa ta kira ki, insha Allahu." Daga haka ya yanke wayar don baya so ta ƙure shi ya yi ƙarya. A hankali Saudat ta faɗa a kan Hisham cikin jin daɗi, ta ji muryan Abban bai yi fushi da ita ba. Alhamdulillahi take ta cewa cikin dariya. Hisham ɗin shi ma ya saki dariya yana kallonta yadda take cikin murna, cikin farin ciki, koyaushe rabon da ya ganta cikin wannan yanayin. Ya ja hannunta ya matsa da ƙarfi har ta ɗan yi ƙara. "Kai yayi Hisham, da zafi fa." Ya sake ta yana murmushi, "Na gode wa Allah, yau walwalar bestina ya dawo, hankalina ya kwanta, abbanmu bai yi fushi da mu ba." To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabona shi, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.